A ranar 26 ga watan Yuli wannan shekarar, watanni 3 kenan sojojin suka yi juyin mulki a Nijar a fadar shugaban ƙasar da ke babban birnin Yamai. Da haka ne jami'in sojoji Abdurrahman Tchiani ya samu kansa a matsayin mai jan akalar ƙasar bayan hamɓare shugaban Nijar Muhammad Bazoum, wanda yanzu haka ake ci gaba da tsare da shi tare da matarsa a gidansa da ke fadar shugaban ƙasa. Ga wasu al'umma ƙasar Nijar dai wannan ya kasance mafarin samun ci gaban ƙasar, yayin da wasu kuma ke ganin mafarin shigar su cikin hali na rashin tabbas.
Juyin mulkin da aka yi yau an cika kwana 100 ba goma, wata 3 kenan. Gaskiya talaka ya ji ga jikin shi. Kadiba haga cikin yanayin da ake yin shinkafa ga tana wallahi ka 15.5 take har yanzu. Wata 3 ga gaskiya kowa ya ji ga jikin shi tsakani da Allah. Kenan muna kira da gwamnati ya hau teburin sa shawara da sai da yawo.
Wata 3 waɗanga da muka gani na juyin mulki, mu yanzu gaskiya al'amari ba abin da za mu ci sai mun gode ma Allah. Duk abubuwa waɗanda yake ya dace da mutum dan adam ya yi muna yi, saboda yau abubuwa da dama waɗanda yake da mu ba mu san da su ba Nijar. Yau ɗan Nijar ya san menene yake ciki.
Wata 3 na juyin mulki wanda muke fata ga waɗanda suka yi juyin mulki su nuna ma 'yan ƙasa ƙasa yadda take tayya, saboda har yanzu mu ba mu gane ƙasa inda ta nufa ba, tunda deja akwai mutane wanda yanzu zamna ake waɗanda ke aika ma sun zo sun zamna.
Juyin mulki da aka yi wa muna cikin wata na 3, har yanzu dai ba mu ga wani abu ba dai wanda yake dai za a tada ma ɗan ƙasa hankali. Duk abin da ka gani cikin wanga lokaci abu ne wanda yake na lokaci ne.
Masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum irin su Abdurrahman Dukko na ganin watanni 3 da juyin mulki an samu wasu nasarori.
Wannan juyin mulkin da an ka yi yanzu da wata 3, me ya kawo na canji a cikin wannan yanayi da muke ciki? Na ɗaya, a wata 3 gwagwarmayar da 'yan Nijar sun kai wajen shekara 10 nan cewa ban ma son turawa su tafi. Yau Allah ya sa da an kai wannan juyin mulki gaba ɗaya cikin al'ummar Nijar ta tura ƙiya horon shi a waje. Yau a cikin Nijar wanda ke kama 'yan Nijar jiya suna sa su a kusa, yau su ne gidan kwaso. Sai mu ce dokoki na ƙasa sun fara aiki a cikin ƙasarmu. In mun ka dawo wajen tsaro, yanzu tun da an kai juyin mulki so mu su ne ke zuwa neman wa'annan 'yan ta'adda. Kinan yaƙi dole ana yin shi sai an samu rasuwar rayuka.
Shugabannin mulkin sojojin a Nijar dai na ci gaba da neman hanyoyin daidaita al'amura, musamman gamsar da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO na amincewa da ƙudurinsu domin sassauta wasu daga cikin takunkuman da suka kakaba wa ƙasar ta Nijar. Hamid Mahmud, muryar Amurka daga Agadez.
Ƙungiyar da ke sasanta tsakanin addinai ta Interfaith Mediation Center reshen jihar Plateau ta ja hankalin Majalisar Shari'a ta ƙasa kan ta mai da hankali wajen yin nazari kan yadda kotun ƙararrakin zaɓe ke gudanar da shari'un da suke cin karo da juna don kaucewa tashin hankali a jihar ta Plateau. Shugaban ƙungiyar a gefen addinin Krista, Evangelist Joshua Ringsum, ya ce jihar Plateau ta sha fama da tashin hankali a baya, don haka suke jan hankalin ɓangaren shari'a kar ta zame sanadin rudani da tashin hankali a jihar.
Wato mu a jihar Plateau mun iske kanmu a cikin faɗace-faɗace da yawa a baran baya, kuma sai muka gani Allah a ikonsa yana taimakan mu muna iya fita daga cikinsu. Sai gashi kuma yanzu muka zo aka zo maganan tribunal, wannan judgment ɗin da aka yi wanda shi Justice Rotimi da wanda shi Justice MD Tukur suka yi, sai yanzu kuma aka je appeal, sai muka sake jin waje ya fara tasowa. Shine muka taso a shugabannin addinan nan guda biyu mu ce ma mabiyanmu su bi doka, amma kuma muna kiran su wanda suke da hurumi na shari'a su ji tsoron Allah, su ji tsoron makomansu.
Shi ma shugaban ƙungiyar a ɓangaren addinin Musulunci, Imam Osman Abdullahi, ya ce sun yi aiki tukuru don ganin al'ummar jihar Plateau sun fahimci juna, don haka suke gudun duk wani abin da zai mai da hannun agogo baya.
Mun duba, mun zauna, mun ga waɗannan judgment da ake yi, mun ga akwai kurakurai a cikinta. Abin da muka lura, akwai conflicting na judgment ɗin. An je appeal court Abuja, an yi judgment na Plateau North. Ita justice ta ce a tafi for rerun, all parties should participate. To kuma sai muka zo kuma muka ga order judgment kuma sai ana ce a'a, an karɓi matsayin wani an ba wani. To kin ga akwai conflicting judgment a wajen. Saboda haka shi yasa muke kiran su masu shari'a su duba Allah, su ji tsoron Allah.
Barista Isiyaku Barau na Sudan Chambers da ke Kontagora jihar Neja Ya ce akwai matsala a harkar shari'a a Najeriya da ke neman gyara.
Za ki duba cewa shari'ar dokokinmu da shari'unmu da alƙalanmu abin kawai mu lauyoyi ne, amma ina ga miki wani abun muka gani ba ka jin daɗi, saboda za ka ga cewa ga abin da doka ta ce, ga abin da kake gani yana bayyana a zahiri.
To barista, daga ƙarshe yaya za a warware irin wannan takaddama na da ake samu a kotuna?
Duk abin da aka gitta mutum bai da tsoron Allah ya san zai bice mashi abin da ya ga dama. To abin da ke faruwa kenan, sannan mutane na mutuwa da yunwa da talauci ba ta gaskiya ba.
Yayin da kotun ɗaukaka ƙarar zaɓe ta buƙaci a sake gudanar da zaɓuɓɓukan wasu 'yan majalisun tarayya daga arewacin jihar Filato, kotun a ɓangare guda ta umarci hukumar zaɓe ne da ta ƙwace takardar lashe zaɓe na ɗan majalisar wakilai daga kudancin jihar Filato, Isaac Kwalu na jam'iyyar PDP, a kuma baiwa John Dafan na jam'iyyar APC. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
Rashin gamsuwa da tsarin da aka yi amfani da shi wajen rarraba wasu kuɗaɗe miliyan 100 na sefa da 'yan Nijar mazauna Togo suka turo gida a matsayin gudunmuwa ga masu gwagwarmayar kare martabar ƙasa. Sanadiyar takun sakar da ke tsakanin hukumomin CNSP da ƙungiyoyi irin su yawo da EU da dai sauransu, ya sa ƙawancen ƙungiyoyi na Front Patriotique pour la Souveraineté FPS ƙauracewa zaman kasafta waɗannan kuɗaɗe, kamar yadda wani jigonsu Bana Ibrahim ya bayyana a taron manema labaran da suka kira.
Miliyan 25 ne. Kungiyoyi da an ka raba ma sun kai kimanin 17. An ka kai shi wajen gidauniyar nan, an ka ce mu zo mu zamna a raba, mun ka ce a'a. Mu 'yan hararen hula abin da muke yi ba na a zo a ƙasa kuɗi ba a bamu ne, mun ka ce mu a iskadiri muke. Wanda yake so ya kamun tallahi can yake tarda mu, mu kira wa 'yan jarida kowa shaida.
Wannan mataki bai yi wa mahukunta daɗi ba, in ji ƙungiyoyin na FPS, musamman gwamnan Yamai Janar Abdu Asman, a bisa la'akari da wasu kalaman da suka ce ya furta.
Ya ce ma mutane a shi ba ruwan shi da mutanen da takardunsu na shari'a ya suna da balshe. Mun ka ce to ya kamata ya gane wani abu. A cikin mu duk wanda an ka kama shekaru da sun ka shige a cikin gwagwarmaya ne don kasa. Ba kama mu ba bisa kan mun handami kuɗin kasa ko kuma mun kashe wani. Mun ka ce wannan maganganun da yake yi ya daina, tunda ba mu son mu samu saɓani tsakaninmu da wanga iko da muke kawo magoyan baya. Gwagwarmayan da yanzu CNSP take yi, gwagwarmayan mu ne da mun ka soma tun shekaru da shekaru muna yi. Kenan yau su sun ka zo sun ka tarda mu a cikin gwagwarmaya. General Tchiani da CNSP har gobe muna tare da su. Ba mu ce ba a hidda shi ko a ɗage shi, a'a, ya kula da aikin shi na gwamna, ya huta cikin harkokin ƙungiyoyin hararen hula.
Mun nemi jin matsayin gwamnan akan wannan zargi, sai dai haƙa bata cimma ruwa ba. To amma wani ɗan farar hula na daban, Ibrahim na Maiwa na ƙungiyar RPDS, da ke bayyana ra'ayinsa kan wannan dambarwa, ya gargaɗi takwarorinsa 'yan fafutuka akan maganar kwatanta gaskiya.
A matsayinmu na ƴan ƙungiyar farar hula da ya kamata muke aiki don ganin cewa mun kare haƙƙin ɗan adam kuma mun yi ma ɗan adam adalci, mun yi ma kanmu adalci. To abin da ni sani tsakanina da Allah shine cewa lalle gwamnan jiha bai halarci wannan zaman taro ba da aka yi na Mata Magani inda aka yi rabon kuɗi. Baya can. Waɗanda suke cikakken bayani sun san da cewa bai yi ma ƙasar Nijar ko da an kai wannan zaman taro.
A ranar 2 ga watan Satumban 2023 ne ƙungiyoyin fararen hula suka tare a harabar sansanin sojan Faransa da nufin jaddada buƙatar ficewar dakarun Faransar daga Nijar. Abin da ya sa 'yan ƙasar mazauna ƙasashen waje suka yi ta aiko da gudunmuwar kuɗaɗe har ma da ta maka irin su shinkafa. Sai dai wasu daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi sun nuna damuwa kan yadda wasu takwarorinsu suka mayar da wannan fafutuka tamkar wata hanyar samun kuɗaɗen shiga. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.